Annabi mala'iku nan 70,000, 70,000, 70,000, 70,000. A sa annabi a tsakiya don siradi a kulle ke fam, ba mai hawa sai annabi ya fara hawa. Sannan a tafi da manzan Allah, ka san ya je na dawowa. Annabi zai hau kan siradi yana tafiya, mala'iku suna sallama da tasalimi ga ma'aiki. Ana zuwa sai a sami Damiku, shine farkon mala'ikan kan siraɗin. Shi kuma Allah ya kirkire shi da bala'i da musiba, baya dariya. Da ya hango jama'a ta to, ga mala'iku sun to, sai ɓata rai. Jibril na zuwa ce sauri ka buɗe siraɗi. Ya aka ce Annabi Muhammadu ne. Ba a so a saba mata ƙwaya zarra. Wannan rana Allah ce ta saci, dan shi ma aka tashe ta dan a san waye a ranar. Ka san wasu ba sa so a ce annabi wai dan Annabi Muhammadu. To dan shi aka yi. Wannan ta sa ana buɗe siraɗin sai annabi ya hau. Sakan ɗaya yawa annabi ya tsallake siraɗin. To dama hawa biyu ne, asfala da a'ala. A'ala aljanna, asfala ƙasa. Sai annabi ya mata takala ƙasa, ita kuma nan za ka je ka tadda saƙara, lazza, hutama, jahimu, jahannama, har izuwa ta kumbika. Sai Jibril ce, ya Rasulullah, ai nan wuta ka gangara. Ce nan wuta jahannama ko? Eh, na sani can za a je. Wutar jahannama za a je. Kaji ba masu abin, shi wutan ma ya tinkara shi annabi. Ya ce to ai can ne ce a'a ku tafi abin ku, ai ko rako ne wutar za a je. To ka san hikimar da annabi ya nan? Wato yan uwa, dole sai mun riƙe ma'aiki, mu riƙe annabi. Duk wani wanda zai gaya ma wata magana ƙarya yake. Annabi shine gaskiya. Ka ƙaunace shi, ka sa shi a ranka. In ma da kana wani gani gani, daina, ka canja tunani, ki zama shine jagoranka a duniya.